Gwamman rayuka sun salwanta a ƙasar Sudan sakamakon ɓullar annobar kwalara a ƙasar. Rasha da Ukraine sun sake yin musayar fursunonin yaƙi a tsakaninsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi sojoji a Siriya da aikata wani babban laifi. Akalla mutane 40 ne bayanai ke tabbatar da mutuwarsu a yankin Darfur na ƙasar Sudan sakamakon ɓarkewar annobar cutar kwalara a can. Ƙungiyar likitoci masu bada agaji ta Doctors Without Borders ta ce ɓarkewar annobar na daga cikin tashin hankali mafi muni da al'ummar ta Sudan ke fuskanta tun bayan ɓarkewar yaƙi a ƙasar a tsakanin dakarun gwamnati da kuma rundunar karta kwana ta RSF. Shugaban ƙungiyar likitocin masu ba da agaji a Sudan, Tuna Topman, ya ce lamarin na neman gagarar kundila kasancewar cutar na yaɗuwa a yanzu a cikin hanzari a ƙasashen Chadi da ma Sudan ta Kudu waɗanda ke makotaka da Sudan ɗin. Ƙungiyar ta Doctors Without Borders ta ce ta kula da marasa lafiya aƙalla 2,470 a wannan rana kuma a wannan wata na Agusta daga cikin mutane 97,000 da ɗoriya da suka kamu da cutar ta kwalara. Rahotannin da ke fitowa daga yankin Kashmir na India na tabbatar da mutuwar mutane akalla 23. Wasu da dama kuwa su ne suka jikkata sakamakon ambaliya da ibtila'in zabtarewar ƙasa. Lamarin ya faru ne a daidai lokacin da dandazon jama'a suka taru domin gudanar da ibadar shekara-shekara a ƙauyen Chisoti a gundumar Kishfar. Hotunan da kafafen yada labarai a India suka nuno sun bayyana yadda wato ruwa ke kwarara da kuma gidaje suka lalace da ababen hawa game da laka haɗi da duwatsu. Tuni ma dai hukumomi suka tabbatar da kuma suka dakatar da harkokin ibadar domin baiwa jami'an agaji damar gudanar da ayyukan ceto na sauran al'ummomi da suka makale a cikin laka. Gwamnatin Amurka ta amince da sayarwa Najeriya wasu makamai da kuɗinsu ya kai dala miliyan 346 waɗanda suka ƙunshi rokoki da bama-bamai da ma sauransu da dama. Hakan dai na cikin sanarwar da ma'aikatar tsaro ta Pentagon a Amurka ta sanar da yammacin jiya Laraba. Pentagon ɗin ta kuma ce kamfanonin da za su yi kwangilar cinikayyar makaman da Najeriya sun haɗar da wato Lockheed Martin da RTX Missiles da kuma and Defense sai kuma BAE Systems. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Rasha da Ukraine sun yi musayar fursunonin yaƙi su 84 daga kowane ɓangare a wannan Alhamis, a jajibirin ganawar da shugaba Vladimir Putin zai da takwaransa na Amurka Donald Trump a gobe Juma'a a birnin Alaska. A cewar ma'aikatar tsaron Rasha, tuni dai sojojin kowane ɓangaren da aka saka suka isa cikin dangi. Kawo yanzu dai musayar fursunonin yaƙi da gawarwakin sojoji da suka kwanta dama a fagen yaƙi ita ce nasara ɗaya tilo da aka samu a tattaunawa da Turkiya da Amurka suka jagoranta da nufin warware rikicin Rasha da Ukraine wanda ya barke yau sama da shekaru 3.5. A cikin watan Yuni da ya gabata, wato Yuli da ya gabata, Rashar da Ukraine sun watse baram-baram a zaman da suka yi a Santambul saboda saɓanin ra'ayi a kan muhimman batutuwa. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun gwamnatin Siriya da yiwuwar aikata laifukan yaƙi a rikicin lardin Latakia na marasa rinjaye a watan Maris wanda ya haddasa mutuwar mutane sama da 700,000. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama sun ce sojojin gwamnati sun kashe ɗaukacin iyalan Alawi da gangan. An aika dakarun da ke goyon bayan gwamnati kusan mutum 2,000 zuwa yankin bayan hare-hare da masu mubaya ga tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad suka kai. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya da sun ce duk da rahotannin da suka ce an kama galibin waɗanda ake zargi da aikata laifukan, to har yanzu akwai buƙatar ɗaukar matakai na shari'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Za mu koma gare ka, Mu'awiya.
An gaida Muntaka Ahiwa wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewa a Najeriya rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa, wato a jihar Adamawa, sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da shugabannin jam'iyyun siyasa na jihar yayin da ake tunkarar zaɓen cike gibi na wani ɗan majalisar jiha. Muna tafe da shirin Duniya Mai Yayi da shirin Taɓa Kalashe. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo wato abokanin hulɗa da DW. Amma yanzu za mu fara rahotannin daga Najeriya. A Najeriya wani sabon rikici na can ya kunno kai a jam'iyyar adawa ta ADC akan batun shugabancin jam'iyyar, inda wani ɓangare na 'ya'yan jam'iyyar suka nuna cewa ba su yarda da gungun 'yan adawar da suka shigo jam'iyyar ba, da suke cewar shugaban jam'iyyar wato ya miƙa ta ga 'yan adawar da suka canza sheƙa zuwa ADC. Wannan ya sanya ɓangare da wato ɓangaren da ke jayayya ga gudanar da taron 'yan jaridu a Abuja. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na cikin 'yan jaridun da suka halarci taron manema labaran, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
Bullar wannan sabon rikicin cikin gida a kan batun shugabanci a jam'iyyar adawar ta ADC bayan haɗakar da ta samar da sabbin shugabannin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark, wani sabon al'amari ne ya kunno kai a daidai lokacin da 'ya'yan jam'iyyar ke ƙoƙarin samun daidaituwar kansu. Wani ɓangare dai na 'ya'yan jam'iyyar ADC da suka bayyana cewa su ne 'yan asali sun bayyana abin da ya faru a matsayin fashi ne aka yi masu da tsakar rana, a lokacin da tsohon shugaban jam'iyyar ta ADC Ralph Nwosu ya yi murabus tare da miƙa shugabancin jam'iyyar a hannun Sanata David Mark tare ma da wasu muƙarrabansa. Alhaji Nafi'u Bala shine shugaban wannan sabon ɓangare na jam'iyyar ta ADC da ya ce:
Na gudanar da taron masu ruwa da tsaki waɗanda suka rage a Abuja. Kwamitin amintattu na jam'iyyar ADC sun zo sun tabbatar da cewa wannan stand ɗin da na shi ne ni ne shugaban jam'iyya na ƙasa. A dokar jam'iyyar mu da dokar ƙasa cewa yau ka shigo jam'iyya kuma yau ka zama shugaban jam'iyya, wannan ya saba wa ƙa'ida. An yi wa demokradiyya faɗe. Mu an same mu ne a ciki ai, ba wai shigowa muka yi ba. Idan haka ne to watakila su ne gwamnati ta turo domin su zo su tarwatsa mu.
Akwai wakilai daga wasu jihohin Najeriya a jam'iyyar ta ADC da suka nuna goyon bayansu akan wannan batu. Dr. Sani Muhammad Gumel shine shugaban jam'iyyar ADC na riko a jihar Jigawa.
Da hurumin mu da kuma hurumin dokar ƙasa da kuma hurumin dokar jam'iyya wadda take gabanin ɗin kowane irin al'amari na jam'iyya. Wannan shine, ba wai ba wani abu ne sabo da aka ƙirƙira. Doka ta ce duk da babu shugaban jam'iyya, mataimakin shugaban jam'iyya ne zai ɗauki wannan shugabanci. So tun da shi da waɗansu daga cikin 'yan tsiraru ko kuma wasu daga cikin NWC gaba ɗaya sun tafi, shi Honorable Nafi'u Bala da ya rage, wanda yake mataimakin shugaba da yake kula da shiyar arewa, ya rage a shugabanci. Wannan ya samu a matsayinmu na NEC members masu ruwa da tsaki a cikin harkar jam'iyya muka ce to shikenan, a matsayinka na mataimakin shugaban jam'iyya kawai kai taking over kamar yadda doka ta tanada, ka ci gaba da shugabantar jam'iyya har zuwa lokacin da za a gudanar da babban taron jam'iyya na ƙasa.
Fuskantar rikicin cikin gida babban lamari ne a jam'iyyar da ke tsare-tsaren yadda za ta tunkari babban zaɓe a tarayyar Najeriya. Sanin cewa tana adawa ne da jam'iyyar da ke da ƙarfin mulki a hannunta. Ko yaya masu haɗakar jam'iyyar ta ADC da suka karɓi jagorancin jam'iyyar bisa rubutacciyar yarjejeniya za su bulluwa wannan lamari? Sanata Ahmed Babba Kaita jigo ne a jam'iyyar ta ADC.
Muna ganin shi ma irin 'yan aiken babbar jam'iyyar APC ce wanda suke so duk yadda za a yi a ɓata sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, kamar yadda aka bata PDP, aka bata Labour Party, aka bata duk sauran jam'iyyun ƙasan nan, haka suke so su zo su bata wannan.
Duk da cewa sabon ɓangaren na Nafi'u Bala ba su yi batun cewa ko za su ɗauki matakin shari'a akan lamarin ba. Amma ƙwararru na bayyana tsoron illar rikicin cikin gida da zai iya yi wa jam'iyyar, sanin abin da ke faruwa a jam'iyyun PDP da Labour a cikin tarayyar Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, a yayin da zaɓen cike gurbi na ƙaramar hukumar Ganye a jihar Adamawa ke karatuwa, rundunar 'yan sanda a jihar sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da shugabannin jam'iyyun siyasa akan gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da kuma lumana. Wakiliyarmu daga jihar Adamawa, Fati Muhammad, ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
A ranar 16 ga watan Agusta da muke ciki ake sa ran gudanar da zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Ganye. A yayin da za a gudanar da zaɓen, kamata ya yi a yi shi cikin kwanciyar hankali. Ana fatan wannan rattaba hannu kan wannan yarjejeniya za a samu yin zaɓen cike gurbi ba tare da samun tashin hankali ba irin yadda ake samu a zabukan baya, musamman maganin jihar Adamawa na da tarihin matsaloli na tashin hankali da ake alakantawa da kabilanci da addini da kuma siyasa. Wannan dalilin ya sa rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa kulla yarjejeniya da shugabannin jam'iyyun siyasa kan gudanar da zaɓe cikin lumana ba tare da wata matsala ba, kamar yadda SP Suleiman Yahya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa, shaida mini.
To lallai shi mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa ya kira shugabannin jam'iyyu, inda muka zo muka zanna muka tattauna. Makasudin yin haka kuma shine akwai inganta tsaro wanda muke bukatan yi kafin nan a gudanar da zaɓe na Ganye, sannan kuma bayan zaɓe.
Wannan yarjejeniya dai da shugabannin jam'iyyun siyasa suka yi alkawarin yin zaɓen cikin zaman lafiya. To kowane hanyoyi za su bi wajen yin hakan? Barista Eti Shehu shine shugaban jam'iyyar PDP mai mulki a nan jihar Adamawa.
Ya jawo hankalin mu 'yan siyasa batun muhimmancin zaman lafiya. To ba mu ga dalilin da kuma mu 'yan siyasa za mu haddasa wani fitina da zai kawo tashin hankali al'ummanmu ba.
Muhammad Abdullahi shine mai magana da yawun jam'iyyar APC mai adawa a nan jihar Adamawa.
A jam'iyyance mun tabbatar ma CP da sauran shugabannin jam'iyya za mu yi duk abun da ya kamata ɗan adam ya yi na bin doka da ka'ida don a tabbatar an yi zaɓen Ganye lafiya an gama lafiya.
To koya masana fannin siyasa ke kallon batun? Dr. Mahadi Abba masani ne kan harkokin siyasa a nan jihar Adamawa.
Zaɓe dai ba sabon abu ba ne a jihar Adamawa ko kuma nan Ganye wanda za a yi wannan Asabar. Abin da muke kira ga mutane da kuma su 'ya'yan jam'iyyu daban-daban wanda suke da 'yan takara su sani cewa zaɓe dama an yi ta ne mutum ɗaya ne zai ci. Don haka su rungumi ƙaddara, su karɓa duk sakamakon da aka samu a wannan zaɓen. Kada ta da jujiyan wuya a yi faɗa domin wani fati ta ci zaɓe ko wata jam'iyyar ta ci zaɓe.
Abun jira a gani shine ko jami'un siyasan za su yi mubaya'a ga wannan yarjejeniya da suka rattaba hannu domin samun zaɓe wanda ba tashin hankali a cikinsa. Lokaci ne kawai zai tabbatar da hakan. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kuna sauraron shirin ne da rahotannin daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba yanzu bari mu ɗan sarara. Daga Najeriya sai kuma makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar ta hanyar ofishin ministan kiwon lafiya ta ɗauki wani babban mataki na bincike da faɗakarwa kan hanyoyin shiga da magunguna na jabu a cikin ƙasa, inda aka yi kira ga masu sayar da magunguna da ba kan ƙa'ida ba da su daina, su nemi bin hanya ta ƙa'ida tun kafin su haɗu da fushin hukuma. Daga mai ga rahoton Salisu Bukari.
Ministan kiwon lafiya na ƙasar ta Nijar, Manjo Kanar Garba Hakimi, shine ya soma wannan bincike da kanshi ta hanyar ziyartar hukumar kula da harhaɗa magunguna ta ƙasa ta ARMP da wasu sauran wuraren da ake ajiye magunguna da sayar da su, don jin na farko halin da suke ciki da kuma ganin irin gudunmuwar da ma'aikatar lafiya za ta iya bayarwa don gudanar da ayyukansu yadda ta kamata. Inda ministan ya yi tsokaci tare da yin kira.
C'est l'occasion pour lancer un appel à l'endroit des Nigériens pour qu'ils comprennent un certain nombre de choses.
Ya ce, dama ce gare mu ta mai kira ga al'ummar ƙasa da cewa shi fa magani ba kamar sauran kayayyaki da ake sayarwa ba ne.
Un médicament, c'est pas comme les autres produits. Vous ne pouvez pas commercialiser un médicament comme ça. Le médicament, il y a des normes, il y a des conditions pour que ça puisse rentrer dans le pays.
Mutum baya tashi haka kawai ya shiga sayar da magani. Magani akwai tsari da ƙa'idojin shigo da shi a cikin ƙasa da kuma sayar da shi.
Et on doit respecter ces dispositifs que l'État a mis en place pour pouvoir sécuriser notre population.
Kuma wajibi ne a sa ido kan matakin da gwamnati ta ɗauka domin kariyar al'umma a fannin kiwon lafiya.
Parce qu'un médicament, c'est dangereux. Il
Domin ya kyautu kowane magani a tabbatar da cewa baya cutarwa ga al'umma. Kuma ta sabili da haka ne aka kafa wannan hukuma mai sa ido kan magungunan da ake amfani da su a cikin ƙasa. Ta sabili da haka ne muke kira ga masu sayar da magani na ɓoye da ba bisa ƙa'ida ba da su sani cewa muna nan fatafa gare su kuma za su yi bayani.
En tout cas, dans les prochains jours, tous ceux qui sont dans ces situations illégales, nous allons faire un tour vers eux.
A fuskar 'yan ƙungiyoyin fararen hula masu sa ido kan tafiyar harkokin mulki ta bakin Abdul Nasar na Hanci Jori, lalle fitarwar ministan za ta janyo hankalin masu sayar da magunguna wajen zuwa ga aiki da gaskiya. Amma kuma ya ce ya kamata fa a sake duba siyasar sayar da magunguna a ƙasar ta Nijar, inda yake cewa.
Gwamnati ta yi tunani da daga yau wace irin siyasa ce kamata mu samu ta sai da magani. Yaya ne ya kamata mu yi wadda za mu tabbatar da cewa ko ba da farmasi ne ake sai da maganin, ya zamanto waɗanda za su kawo shi a san ko suwa na, kuma idan sun ka kawo shi a san yana yi ko baya yi, kuma nawa ne za su saida shi domin 'yan ƙasar Nijar su yi amfani da shi, saboda ba za a iya hana waɗancan masu ƙananan jalli su saida, saboda ba kowa yake da ƙarfin yin farmasi ba, kuma idan kun ka diba ba kowa yake da ƙarfin sayan magani a cikin farmasi.
Duk da cewa matsalar magunguna na jabu matsala ce da ka iya shafar kowa, amma kuma waɗanda suka fi fuskantar babban ƙalubale a fannin kiwon lafiya su ne mutanen karkara, a cewar Sumaila Ahmadu, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar kuma mai fafutuka ta yanar gizo.
Wannan zancen wani abu ne mai wahala in aka kalli yanayin ƙasarmu da kuma yadda al'umma take. Al'ummar karkara sun hina birane yawa. Akwai karkarar da sai rar kasuwar garin ma a kasa maganin a tabarma, da mai sai da maganin da mai sayan maganin ba wanda ya san ko maganin menene. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Sannan shi kan shi talauci ya taka rawa a cikin al'amarin fannin kiwon lafiyar da kanshi. Tunda yanzu yau zaka kawo yaron da bai wuce shekara 2 ko shekara 3 ba, wani maganin sai a rubuta ma shi fiye da shekara 20 ko 25, sai ma ka so shi wani likitan hallo ya ce ba shi ba ne.
Ministan kula da harkokin kiwon lafiya na ƙasar ta Nijar da nuna gamsuwar shi da ƙoƙarin da hukumar ARNP take yi mai kula da harhaɗa magunguna da kuma isar da shi a cikin ƙasa, inda ya ce aikinta wannan hukuma shine na tantance ingancin dukkanin magungunan da ake sayarwa, inda ya sha alwashin ɗaukan matakan da suka dace na samar da isassun ma'aikata ga wannan hukuma domin gudanar da ayyukanta cikin sauƙi da tsanaki don kare lafiyar al'umma. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, idan muka dawo nan nahiyar Turai, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana babban fatan da ƙasashen Turai ke da shi na ganin an cimma yarjejeniyar dakatar da mamayar da Rasha ke yi wa Ukraine, har ma suka aiki wa shugaban Amurka Donald Trump muradunsu da suka ƙuduri aniyar ganin an cimma a lokacin da Trump zai gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ranar Juma'a a jihar Alaska. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto kan halin da ake ciki.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi wannan jawabi ne yayin karɓar bakuncin shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine a fadarsa ta birnin Berlin ranar Laraba, jim kaɗan bayan ganawa ta intanet da shugaba Trump. Mr. Merz ya bayyana manufofin da ƙasashen Turai ke fatan cimmawa a lokacin wannan ganawar keke da keke tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da na Rasha Vladimir Putin a kan yaƙin ƙasashen biyu.
In Alaska müssen grundlegende europäische und ukrainische Sicherheitsinteressen gewahrt bleiben. Das war die Botschaft.
Ya ce muhimmin abin da muke son ji an ɗabbaƙa a wannan tattaunawa ta Alaska shine tabbatar da tsaron ƙasar Ukraine da kuma na Turai baki ɗaya. Wannan ne ma saƙon da muka aike wa Mr. Trump. Tabbas daga alamun da muke gani, mun samu ƙwarin gwiwar cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a ranar Juma'a. Haka zalika tilas a mayar da hankali kan batun takaddamar ikon wasu yankunan ƙasashen biyu. Jamus da Turai na iya bakin ƙoƙarinsu wajen bin hanyoyin diflomasiya domin samar da maslahar tsayar da yaƙin baki ɗaya.
Aber auch aus deutscher Sicht alles, um jede Chance zu nutzen, auch auf diplomatischem Wege nun ein Ende dieses schrecklichen Krieges herbeizuführen.
Da yake mayar da martani kan irin ci gaban da aka samu kan tarurrukan da ake ta yi don lalubo bakin zaren, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce an samu gagarumin ci gaba a wannan fafutuka ta samar da zaman lafiya.
Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова, як я вам сказав, ми узгодили спільні принципи.
Ya ce mun tattauna da shugaba Trump kan yadda ra'ayinmu ya zo ɗaya game da muradinmu, inda muka cimma matsaya kan wasu muhimman lamura guda biyar, kamar yadda shugaba Friedrich Merz ya jaddada. Don haka nake miƙa godiya ta gare shi kan shugabanci nagari da yake nunawa a wannan tafiya. Game da tattaunawar Alaska kuwa, tilas ne a sanya Ukraine cikin duk wani lamari da ya shafe ta.
Bugu da ƙari, wajibi ne Rasha ta amince da dakatar da wannan yaƙi. Idan ko ta ƙi, to lallai a ɗauki mataki mai tsauri a kanta.
Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це